Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A ci gaba da tarjaman Qur'ani da muke gabatarwa, yau shine darasi na 16 inda za mu gabatar da tarjamar Suratul Tariq. Ko Suratul Tariq. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Was sama'i wat tariq. وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Suratul Tariq sura ce makiya. Ko sura ce makiya, tana da ayoyi ɗai-ɗai-ɗai har guda 17. Allah ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Was sama'i, Allah ya rantse da sama, wa tariq, da kuma mai afkowa tariq. Amma mai tambaya ce menene abin da ake nufi da tariq? Allah ce a ko kuma in ce Allah subhanahu wataala ya ce wa ma adraka ma tariq, menene abin da ya sanar da kai abin da ake nufi da tariq? Sai Allah ce ai in baka san menene tariq ba, shine an-najmu thaqib, tauraro ne wanda yake mai tsananin haske, tauraro ne wanda yake haskakawa ko wanda yake da haske. In kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, in bi ma'ana ma kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, babu wata rai face akwai wanda yake tsare da ita, akwai wanda suke tsare da ita wanda suke rubuta komai da komai abin da suka aikatawa. Ko wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi. To shine in kullu nafsin, babu wata rai lamma alaiha Hafiz face akwai wanda yake tsare da ita, akwai wanda yake kula da ita, wanda yake rubuta ayyukanta mai kyau da mara kyau, kuma za a saka wannan rai a wannan da wannan ayyukan da ran tashin alkiyama. Allah ce fal yanzuril insan, mutum ya duba mana, mimma khuliqa, da menene abin da daga abin da aka halicce shi da shi, abin da aka halicce shi, mutum ya duba ma, ai abin da aka halicce shi da shi kawai ya ishe shi aya. Amma mai tambaya ce menene? Allah ce khuliqa, an halicci dan adam ne min ma'in, daga ruwa, dafiq, wanda yake mai tunkuɗowa. Dafiq bi ma'ana fa'il ala wazni maf'ul, ko dafiq bi ma'ana madfu, ruwa ne wanda ake tunkuɗowa, shine ruwan mani kenan daga wannan. Kamar yadda Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halicce ku daga ruwa wanda yake mahin, wanda yake kaskantacce ba? In kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfa. Ko yawa, to da haka Allah subhanahu wata'ala kamar ya ce wa laysa lil insani illa ma annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha, ya ce min nutfatin idha tumna. Ko yawa, khuliqa min ma'in dafiq, an halicce shi daga ruwa ne wanda yake dafiq bi ma'ana madfu, ruwa wanda ake tunkuɗowa, shine ruwan mani kenan. Ya khuruju, shi dan adam yana fita, min bayni sulbi, da tsakanin kashin baya na namiji, wata ra'ib, da kuma tsakanin ƙirjin mace. Ko yawwa, yana fita daga bayan namiji da kuma tsakanin ƙirjin mace. Ita nata tsakanin kirjinta guda biyu, a tsakanin kirjinta nan ne inda nata yake fitowa. Shi yasa tafi, malamai suka ce shi yasa tafi son ɗa sama da namiji, shi nashi a baya, ita kuma a gaba. To da haka ɗan adam ya khuruju, yana fitowa, min baini sulbi, tsakanin kashin baya na namiji, wa tara'ib, da kuma tsakanin ƙirjin mace guda biyu, tsakanin ƙirjin mace. Ko innahu, lallai, ala raji, akan dawo da ɗan adam bayan ya mutu, laqadir, Allah mai iko ne. Allah subhanahu wataala yana da iko ya dawo da ɗan adam bayan kuma ya mutu ya rididdige, Allah yana da iko ya dawo da shi. Ko kamar yadda muka karanta a baya, innahu huwa yubdi'u wa yu'id.
Shine wanda ke farar da halitta kuma ya mai da ita. Wa huwa ahwanu alayhi, ya ma fi sauƙi a gare shi, duka masu sauƙi ne wajen Allah subhanahu wataala. Amma min babi aula idan za a ce wanne ne yafi sauƙi, dawo da ɗan adam, dawo da abu ya fi fiye da kirkiro shi ko? Wanda ya kirkiri ɗan adam daga ruwa na maniyyi tsakanin mace da namiji, yana da iko ya dawo da shi. A wani rana, yawma tubulas sara'ir, ranan da asirai za su bayyana. Niyoyi masu kyau da mara kyau ranan za su bayyana. Gashi dai ana ta aikin addini, amma wasu niyoyin ba su da kyau, wasu kuma niyoyin suna da kyau. Amma ni da kai ba mu isa mu bambance wannan don Allah yake, wannan ba don Allah ba, wannan don duniya, wannan ba, sai dai in an je can dai kawai. Shi ne ko? Yawwa, yawma tubulas sara'ir ɗaya ne daga cikin sunakin kiyama, tubulas sara'ir. Yawma yaj'alul wildana shiba. Ko? Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Dammatul kubra, saqa, waqi'a, ghashi'a, duk sunayen tashin alkiyama ne. Sadaka yawma tubulas sara'ir, Allah zai dawo da ɗan adam ranar da asirai za su bayyana. Amma lahu min quwwatin, adam bai da wata ƙarfi, bai da wani ƙarfi da zai hana, bai da wani ƙarfin da zai hana shiga azabar Allah subhanahu wataala. Bai da wani ƙarfin da zai ƙetare, da zai tunkuɗa mai azabar Allah subhanahu wataala. Wala nasir, bai da wani mai taimakon da zai taimake shi ya hana shiga azabar Allah subhanahu wataala idan har bai imani ba. Wasama, Allah ya rantse da sama, za ta rajim, abociyar ruwa, wanda take yin ruwan sama ya yanke ya kara dawowa, shine raji kenan, ya yanke ya kara dawowa, ya yanke ya kara dawowa. Wal ardi, Allah ya rantse da kasa, za ta sada, wanda take tsatsagewa don tsirrai su fito. Innahu, lalle yanda abun yake, la qaulun fasl, shi Qur'anin nan magana ce mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya ko. Wa ma huwa bil hazli, ba wasa bace Qur'ani, ba wasa ba ne ko. Wa ma huwa bil hazli, Qur'ani ba wasa ba ne ko. Innahum, lalle su kafirai, yakiduna kaida, suna kulla kaidi, suna shirya makirci kullum, ba don komai ba, don su hana mutane fahimtar addinin Allah, don su hana mutane fahimtar sakonnin da annabawa suka zo da shi na da da na yanzu da wanda za su zo nan gaba ma, dukkansu abin da suke yi kenan, yakiduna kaida ko. Kullum su dabaran su ya za a yi su shirya su kautar da mutane daga fahimtar addinin Allah subhanahu wataala. Wa akidu kaida, Allah ce ina maida masu da kaidin su, suna kulle kaidin su yanda za su hana mutane fahimtar addinin Allah. Allah yana mayar musu da kaidin su, yana warware kaidin su, sannan kuma yana bayyanar da addini na gaskiya ga waɗanda suka yi imani ta yanda suke yin imani da shi, ta yanda suke aiki da shi. Wa akidu kaida. Ko Allah ce fa mahilil kafirin, ka jinkirta ma kafirai, ka jinkirta ma kafirai ya Rasulullah, da duk wani mumini wanda yake ganin kafirai suna ma musulunci zagon ƙasa da musulmai, to duk ka jinkirta musu. Amhilhum, ka dai jinkirta musu, ka saurara musu, ruwaidan, a hankali a hankali za ka ga abin da zai faru. Yawwa, za ka ga abin da zai faru duka, sai Allah subhanahu wataala ya gama da su gaba ɗaya. Ba a taɓa samun wani wanda ya faɗa da addinin Allah sannan kuma ya ci nasara ba. Babu wanda zai faɗa da addinin Allah subhanahu wataala ya ci nasara. Ko da an ga mutum yana faɗa da addini sannan kuma yana ƙara samun ɗaukaka, yana ƙara samun kuɗi da wadata da lafiya da wane ne, duk kiwon ragon lahiya ne. In Allah subhanahu wataala ya tashi kama shi, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya amfana da mu da abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.